Nazneen, babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Ta juya ta bar mishi gidan shi, 'yar shi ta jima da mutuwa bai san ta ba. Wannan abin ya mata ciwo kamar ta mutu. Ina za ta a wannan lokacin? Ina take da shi da za ta zauna? A nan ne kawai take da masauki da ƙafa da za ta zauna. Don haka ganin ba ta da mafita ta fashe da kuka. Don jin daɗin da ta yi ya sa ta ba ta jin za ta iya wani sana'a kamar da, domin Obinna ya ɗauke mata komai, hatta yankan farce ba ya barinta ta yi da kanta, sai dai a kai ta shago a yi mata. Ba ta san komai ba sai an yi mata. Yanzu tana cikin wannan yanayin da komai sai an mata, za ta kuma jefa kanta halin ha'ula'i? Waye ya aike ta? Kawai sai ta fashe da kuka kamar ya yi mata wani abu. Ta yi ta kuka kamar ya make ta. A ranshi ya ce, idan Nazneen ba ta yi shagwaɓa ba Allah sai ya tambaye ta. Ji don Allah ita da rashin kunya ita da kuka. Kuma ya fahimci ba ta da inda za ta ne take wannan kukan, sannan kuma ba za ta iya ba shi haƙuri ba. A ranshi ya ƙara da cewa, halin matan ya motsa, an cuce ka ana maka kuka. To me zan ce mata ma? Kin ga ki ci gaba da kuka, ai ke ba yarinya ba ce. Ya saka kai zai fita ta ce mishi, ka san yacce za ka yi da ni, ba zan ƙara zama a gidan nan ba kana min gori. Ok, ai kin san hanyar ƙofar gidan, why not ki tafi da ƙafarki, ya tambaye ta. Ni ba zan je ba wallahi, kai za ka tafi da ni. Sannun ku masoya. Daga faɗa an koma soyayya, sannu Papa, sannu Nena. Ta juya abinta. Tashin hankalin da Gimbi take ciki ya wuce tunanin Saif, domin kuwa kasa barci take yi idan ta tuna zancen Saif, kamar za ta yi hauka. Shashshekar kukanta ya tashe shi ya zuba mata idanu, amma ba na ce ki yi haƙuri ba, yarinya ce fa, kuma mahaukaciya ba ta da cikakken lafiya da natsuwa, don haka kada ki damu kanki, yacce aka yi auren haka zan bar musu 'yarsu na tafi da ke. Don Allah Saif kada auren nan ya sa ka juya min baya, kamar yacce ka min lokacin Unaisa, ina matuƙar cutuwa, ta faɗa cikin shashshekar kuka. Janyo ta ya jikin shi domin har ga Allah barci yake ji ya ce mata, ba zan taɓa juya miki baya ba, idan kika ga haka ya faru ba laifina ba ne, sannan yarinyar ba cikakkiyar mutum ba ce, auren ana yi zan bar musu ita na tafi inda za mu zauna da ke. Kwanciya ta yi a jikin shi tana jin numfashi. Da ƙyar ya lallaɓa ta domin barci ya dame shi, kuma ba zai iya ƙananan magana ba, ya san halinta yanzu sai a kwana ana abu ɗaya. Tun daga lokacin da aka fara maganar auren ta saka damuwa a ranta, har yau ba ta da natsuwa, kuma abin da ta dogara da shi shi ma yana shirin ja mata baya. Yanzu haka bokan ya ce ta zo ta amshi maitarta, ya ƙara mata ƙarfin shi, don haka take son zuwa goben a kan maitarta, kuma ta duba mamanta da take fama da ciwo. Wuraren asuba ana gab da shiga sallah, kawai ya fara mafarki. A hanyar shi na tafiya masallaci ya haɗu da ita tare da wasu dabbobi sun zagaye ta, ita kuma tana kan keke. Ke ce ka ce za ka ɗauke matarka ku tafi ku bar ni? Ta tambaye shi tana mai zaga shi da keken. Ya buɗe baki zai yi magana ya farka. Ya jiƙe da gumi kamar an yi mishi wanka da ruwan sanyi. Da ƙyar ya miƙe daga gadon ya zuba wa ɗakin idanu, yana jin za a shiga sallah. Jingine yake da allon gadon, abin da ya faru yana dawo mishi, kamar lokacin komai ke faruwa. Shiga sallah ya sa shi tashi zaune yana tasbihi. Banɗaki ya shiga ya yi alwala, sannan ya fito ya sauya kayan shi ya fita. Ko da ya isa masallaci an kai raka'ar farko. Haka ya bi su aka yi raka'ar ƙarshe. Ana idarwa ya tashi ya kawo raka'ar da aka tsere mishi, sannan yana idarwa ya zauna yana addu'a. A hankali wani irin sanyi ya shige shi, kamar ana busa mishi. Tsoron da bai taɓa zata yana da shi ba ya shige shi. Komawa ya gefe ya ji kamar an hana shi fita, kuma ko ba a hana shi fita ba baya jin zai fita, domin wani irin jahilin tsoro ne ya cika mishi zuciya. Haka ya ci gaba da azkar har rana ta fito, sannan ya miƙe ya nufi gida. Da yanzu daidai inda ya yi mafarkin ji ya yi tsigar jikin shi ya miƙe, ya ji kamar ya zura da mugun gudu. Kyar ma ilahirin jikin shi ya ɗauka har ya isa cikin gidan. Yana shiga zazzafan zazzaɓi ya rufe shi. A falon Gimbi ya zube, ita kuwa tana can tana barcin asara. Har zazzaɓin ya yi mishi tsanani ba ta sani ba. Har wurin ƙarfe 10 na safe bai zo gaida Ummi ba, sai da ta ga 11 saura ta kira Nasim, domin ta yi ƙoƙarin kiran Hashim bai ɗauki wayar ba. Basma kuma ta ce mata wallahi ba zan je gidan ba, kawai ki jira ya zo da kanshi. Na je waccan 'yar rainin hankalin ta ƙara min maganar banza, to ai shi kenan.
Tunda baki damu da shi ba. Shiru duk suka yi, ita Basma tana ganin ya dace Ummi ta ƙyale shi ya yi rayuwar shi, tunda dai shi ba yaro ne ba. Kuma ai gaskiyar Gimbi ce da ta ce ta auri Saif amma har yau bai daina shan nonon Ummin shi ba. Ta wani gefen Ummi tana da son kai akan Saif, ba ta haɗa lamarin shi da komai. Ko da take jinya sai da Abban su ya da gaske ya taho da Saif da Nasif domin ta ƙi barin su suna nannaɗe da ita. Gaskiya Ummi wannan ba adalci ba ne. Kin ci lokacinki amma har yau kin ƙi barin matar Yaya Saif ta ci lokacinta, kuma ba iya ke ɗaya ba, har da kowa kun takura mata kun hana ta sakat. Fi sabilillahi wannan wace irin rayuwa ce? A kan shi aka taɓa auren ƙabila? Kun takura mata da ya sa take jin za ta iya komai a kan mijinta. Yanzu auren da kuka dage za ku saka shi ya yi, kun san wacce iri zai aura? Sannan ita kanta matan kuna da garantin ba za ta mutu ba? Na san matar Yaya Saif ba ta kyautawa, amma kuma kun taɓa kamanta ya take ji? Yau ne kawai bai zo ba, kuma lokacin bai wuce ba, amma kin ɗaga hankalinki sai lallai an kira miki Yaya Nasif. Akwai adalci a cikin irin wannan rayuwar? Fi sabilillahi kun cika tada fitina babu gaira babu dalili. Tana gama faɗar haka ta bar ɗakin. Tunda kin kasa yin aure shi ya sa za ki gaya min maganar da ranki yake so ba, amma a kan ɗana dole na yi magana. Ta faɗa tana yatsuna fuska saboda zugin da ƙafarta yake mata, ya sa ta ƙara ɗaukar wayarta da zummar kiran Nasif. Alhaji Mansur ya kira ta. Yanzun Nasif yake gaya min, ya kira Saif bai same shi ba, bai shigo wurinki ba ne? A matuƙar damu ta ce mishi bai shigo ba. Don Allah ka ce Nasif ya je ya duba shi, kada matar nan ta kashe shi tunda ta ji zai yi aure. Ita abin da ya zo ranta kenan, Gimbin za ta kashe shi tunda zai yi aure. Subhanallahi, wannan ai makahon tunani ne, bari na sa ya duba gidan shi. Ya katse kiran. Basma ta ƙwala mata kira. Ita Basma tana ɗakinta, ta ji kiran Ummi kamar ba za ta fita ba, ta nufi wurinta. Ummi dai ba za ta taɓa barin mutum ya huta ba. An shiga takura maka kenan. Ta tura ƙofar ɗakin bakinta ɗauke da gajerar sallama. Ummi gani. Ki tafi gidan Saif yanzu haka. Yanzu dai Ummi, kafin ka zaga zuwa gidan Yaya Saif ai aiki ne, balle kuma ka isa ka yi ta buga musu ƙofa, waye zai buɗe maka? Gaskiya Ummi. Wayar Ummin ce ta yi ƙara ta ɗauka tana salati. Ya suma? Ta faɗa tare da tambayar. A wane asibitin kuke? Ga mu yanzu za mu wuce da shi. To ga ni nan zuwa. Ta faɗa kamar ta fashe da kuka. Tana auna wa Basma harara kamar ita ta sumar da shi. Ai sai ki kai ni asibitin mara mutunci don uwarki kike yi wa hassada. Ita bata ma kula Ummi ba, amma a ranta ji take gara Saif ya mutu kowa ya huta da jidalin shi na Ummi. Tunda ya yi aure har yau babu wanda ya huta. Ummi da nata jarabar, Abba da nashi, Saif da nashi, likita masifa. Haka suka tafi asibiti Ummi tana gaya wa Basma magana har da ce mata mugun nufinta ya hana ta mijin aure. Ranar ta yi kuka kamar idanuwanta zai fita. Har suka isa asibitin kuka take, kuma ta ƙi zuwa ganin Saif ɗin. Da Nasif ta fito ɗaukar Ummi zuwa cikin ya ta ce mata ba za mu shiga ba. Ubangiji ya sa ya mutu kowa ya huta. Tun da Saif ya yi aure babu wanda zuciyar shi ya huta. Kullum cikin tashin hankali da masifa. Yau fari gobe tsumma. Yanzu ma a kan shi Ummi take man gorin mijin aure. Shi ne zan ƙaunaci bawan Allah nan ya rayu? Gara ya mutu ko ni ma zan samu natsuwa. Hatta abinci ba na jin daɗin shi saboda tashin hankalin da gobe za mu ƙara faɗawa a cikin shi. Ka gaya mishi Allah sai ya saka mana. Wallahi ban yafe ba, domin na san an cuce ni. Kuma ba zan yafe mishi ba. Na bar shi da Ubangijin safiya da maraice. Daga haka ta juya ta bar asibitin. Abin babu daɗi sam, amma kuma ya za a yi? Haka ya sa ta ƙi ƙara zuwa asibitin. Sai wurin ƙarfe 1 na rana ya farka, inda aka gano zazzaɓi ne da faɗuwar gaba. Kallon shi Alhaji Mansur ya yi yana kallon agogon hannun shi ya ce mishi, idan ka so ka tashi, idan ka so ka ci gaba da zama. Aure babu fashi, kuma da na san akan auren ne da ban ɓata lokacina a nan ba. Sakarai, ba za ka gane dalilin da ya sa na kafe ka yi wannan auren ba. Na taɓa takura maka ne? Ko na taɓa cewa lallai sai ka yi auren nan ne? Amma da yake ba ka da lissafi, har kana ganin kamar zan takura ka. To sai ka mutu, sai na san ba ka son aure. Shashancin banza, shashancin wofi.
Mata aka sani da wannan haukan naka, amma ita yarinyar da za a katse wa rayuwa bata mutu ba, kai da kake ka fi kowa ƙwarewa za ka suma sakaran banza. Alhaji idan ya ce ba ya so ai ba a yi mishi dole ba. Mace ma ta ce ba ta so ba a yi mata dole, balle kuma namiji. Shi ne ke da ikon kula da gidan. Gaskiya a duba lamarin. Ba zan duba ba. Idan kuma kina bin bayan shi ne na sani. Auren ma naka cikin wannan satin za a ɗaura. Sai na ga yacce za ka yi tunda ba ka da hankali. A'a wallahi ba za a ɗaura mishi aure kamar wanda ya yi abin kunya ba. Gara a jira lokacin da aka saka, amma ina sai ka ce wanda aka yi mishi baki. Wallahi babu wani auren da za a yi mishi sai an saka lokaci. Na faɗa insha Allah nan da sati 2 za a ɗaura mishi aure. In ya so sai ku babbake ni. Babu zancen mutuwa amma batun aure sati 2 masu zuwa bata taso ba. Hakan kawai in dai ba neman kai ake da yarinyar ba. An taɓa auren yarinya ƙarama haka ne? Duk da ya yi biyayya amma so kake ku kashe min yarinyar da ya gaya min ba cikakkiyar mutum ba ce? Gaskiya ba zan yarda ba. Ya auri mai kama da gwiwar na yi haƙuri, yanzu kuma a haɗa shi da yarinyar da zai raina ga aljanun da take da shi ba zan amince ba. Dama ai ba amincewarki nake nema ba. Aure kuma ki ajiye a ranki sai an yi shi. Raino kuwa yanzun zai zama mai rone na gaske. Dama ai duk abin da yake faruwa Basma ta gaya min komai. A madadin ki kula da kanki da ƙafarki, kin zauna sai shiga abin da babu ruwanki kike. Wallahi a hirɗinki. Na dai faɗa ban amince ba, kuma babu mai saka ni dole a yi abin da ban amince ba. Ai ba a yin auren dole kuma ba za a fara a kan shi ba. Ran Alhaji Mansur ya yi matuƙar ɓaci, yayin da ita ma Ummin ta fusata a kan lamarin, kamar za ta bugi Alhaji Mansur ɗin. Wannan abin ya yi mishi ciwo, kamar ya cire hannu a kan Saifullahi sai sun ji a jikinsu, amma ina ba ya jin zai ci gaba da zuba musu idanu suna yacce suke so. Haka ya bar asibitin ranshi a ɓace. Ummi da kin yi shiru zai ga kamar ke ce kike zuga ni na yi komai, ƙarshe ya ce babu ruwan shi da ni. Shi ya sani amma ba za ka yi renon 'yar mutane ba idan dai ba neman kai yake da 'yar shi ba. Za a yi maka auren dole matuƙar ina numfashi babu mai yi maka auren dole. A'a Ummi ba za ki gane ba, kawai ki bari a yi komai a hankali, amma tabbas akwai matsala. Ai kuwa ta ture shi da faɗa, a kan me zai dage sai an yi auren a kan shi ai sai inda ƙarfinta ya ƙare. Yacce take masifa kamar za ta dake shi. Nasif da ya ɗauko Gimbi tsayawa suka yi a bakin ƙofar. Wannan abin ya yi wa Gimbi daɗi, domin tun farko rigima suke bakin ƙofar ita da Nasif. Tabbas Boka Mai Duniya ɗan albarka ne, ya faɗa kuma ya cika. Ya ce dole ya kawo hanyar da za a ga bayan auren Saif da yarinyar. Abu ɗaya ya yi mata ciwo, ce mata giwa da Ummi ta yi. Har yau Ummi tana buƙatar a ƙera ba ta jin magana. Amma bari ta magance zancen auren Saif hankalinta ya natsu wuri guda. Tun da aka haife shi har ya girma bai taɓa ganin fushin iyayen shi ba, amma saboda Nazneen yau ya ji har suna sa'insa. Me zai yi wa Nazneen ya huta? Mai zai mata ya gama da rayuwarta da duniyarta? Tabbas idan bai samu abin da zai yi wa Nazneen ba, shi ba ɗan halak ba ne. Matuƙar ya ci gaba da kallon iyayen shi a cikin wannan yanayin, tabbas Nazneen ta cutar da shi. Rintse idanuwan shi yayi lokacin da Gimbi ta shigo ɗakin, ta yi zuru-zuru kamar wacce ta shekara ba ta da lafiya. Tashi yayi zaune yana kallon Nasif da yake auna mishi harara. Nazneen sai na yi miki tabon da babu wanda ya taɓa yi miki. Sai na saka ki kuka sama da yacce wani zai saka ki kuka, ya faɗa a ranshi. Flashback. Ban fahimci me kake nufi ba Boka. Ta ya za ka juya ƙiyayyar da Ummi take yi min kanta? Ta yacce ba ta ƙaunar ki haka za a maida abin kan yarinyar. Sannan ke kuma za mu saka mata tausayin ki kamar ɗanta, duk da ba kamar tun farko ba. Ai kuwa baki ɗaya ta kasa fahimtar maganar bokan, kawai bin shi take tana hmm hmm har ya gama yi mata bayani da ƙwaƙwalwarta. Haka ta ajiye wayar ta ta zuba idanu ta ji ta ina rigimar za ta fara. Sai ga shi cas an fara daga asibiti. Sai masifa take tana mitar za a cutar mata yaro. Tana ganin Gimbi ta ce mata, ke dai ki kula da Saifullahi ina dalili? Duk an hana ku zaman lafiya. Kina son mijinki amma ana takura muku.
Auren nan ba na so kuma ba da yawuna ba. Ina ka saka ina ka ɗauka. Gimbiyar Saif ta yi ƙasa da kai ta ce mata a'a Ummi, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya nuna mana lokacin. Sannan ko don rashin haihuwa dole Saif zai buƙaci mace. To masu saurare, bari mu dakata a nan.